To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran fa ɗazu ta yi musu harin da ya ba duniya mamaki. Dalilin wannan harin, ƙasar mamaya har ta buƙaci cewa duk wani wanda yake cikin wannan ƙasar to yi ƙoƙari ya fita ya bar ƙasar. Saboda ɗazu harin da ta kai, ta yi hacking ɗin wayar sadarwar su gabaki ɗaya, ta tsayar da shi baya aiki. Sannan kuma ta yi amfani ta yi hacking ɗin Iron Dome ɗinsu, wanda shi da kanshi ya kai hare-hare, inda shi da kanshi ya dinga fitar da bama-bamai suna faɗawa kan gidaje, wato gidajen talakawa kenan. Hakan ya biyo baya ne bayan irin mugayen hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai, ta kai a Haifa, kuma ta kai ta da Dimona, kuma ta kai Jerusalem, gurare dai daban-daban muhimmanci, wato ƙashin bayan ƙasar mamaya ta dake shi baki ɗaya. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da 'yan ƙasar suka tabbatar da cewa ba su da mafita, inda gwamnatin ƙasar da kanta ta buƙaci 'yan ƙasar su yi addu'a kuma su yi ƙoƙari su yi fice daga ƙasar mamaya su nemi mafaka. A yanzu dai haka ƙasar mamaya tana nan tana ta ƙoƙarin fice, suna ta ƙoƙarin ficewa, wasu suna nan suna ta ƙoƙarin shiga Siriya, wasu kuma suna nan suna ta ƙoƙarin shiga Masar, daga Masar kuma su tsallaka su tafi Cyprus. A yanzu dai haka hanyar motoci a cike, hanyar jiragen ruwa wanda za a tsallakar da su ruwa a shiga da su Jordan su ma a cike, ba a samun yanda ake so. Jordan dai a Lebanon dai ba za ta shigo ba da sauran gurare, amma dai a yanzu suna nan suna ta ƙoƙarin fita saboda jirage ba su cika tashi da ƙasar mamaya ba, dole sai sun je Masar ko kuma sun shiga Jordan ko kuma dai sun yi ƙoƙari sun shiga Turkiya, ko kuma je sun tashi sun shiga Syria, daga Syria kuma su yi ƙoƙari shiga Turkiya, daga Turkiya kuma a safarar da su. Yanzu dai yan ƙasar ne suke ta ficewa, wanda muna ganin cewa ficewar tasu in Allah da ba za su dawo ba, a lokacin da Jamhuriyar Musulunci kuma take ci gaba da dakarsu, take ci gaba da dakarsu, take ta ƙoƙari ta rugurguza ƙasar, kuma take niyyar masu kawo taimako ta gansu ko su waye su ma su. Allah sarki, waya ka ce baki rijiya ba wajen wasan makaho ba. Wai jama'a, ina Erdogan ne shugaban munafukan duk duniya? Ina Erdogan ne shugaban munafukan duk duniya? Eh, Allah aka ce Allah a baki Fir'auna, annaba a baki Fir'auna a zuciya. Eh, a baki muna musulmai, amma kuma a cikin zuciya mu manya manyan Yahudawa ne. Erdogan kenan. Mutumin da kana taɓo musulunci zai ce mu za mu kare musulunci, za mu yi kaza, za mu yi kaza, amma kuma da shi ake haɗa kai ana zalunta addinin musulunci. Allah tsine muku albarka. Yanzu suna nan, yanzu ya ga abin da ya fi ƙarfinsa. Ni na tabbatar da yanzu ba sa iya bacci wallahi, dukkansu ba sa iya bacci, dukkansu, musamman ma shi, saboda next target na gaba shine yanzu ƙasar Yahudu tana nan tana bin shi akan yaje, suna nan suna bin shi, ƙasar Yahudu da ƙasar America, akan yaje tunkari ƙasar Jamhuriyar Musulunci da dakatar da wuta. Wallahi ya kusa da gurin ma ya kasa tafiya, ya je ya ƙara sama, ya je Iran ɗin ya kasa, saboda sun san su waye shi, shi ma kuma bai isa ya je ba, saboda sun tabbatar sun san su waye ne, waye ne Erdogan, waye ne shi. Gashi nan yanzu ya ja baki ya shiru, ya ga faɗan da ya fi ƙarfinsa. Duniya kenan. Na rantsi da girman Allah, duk a tafin hannu ake kallon ku, duk tsiyar da kuka dinga yi a kwanakin baya. Muna tare da 'yan Falastin, ba za mu bari a ci mutuncinsu ba, sai a hango sojojinka, ka turo sojoji wai da sunan su zo su kare 'yan Falastin, baka hana a hana faɗan ba, kana da ƙarfin da za ka hana faɗan, baka hana ba, ƙarshe ka turo sojoji, a sojojinka ka turo su ne don su taimaka wa dakarunmu na Gaza, su taimaka dakarun Yahudawa. Sai gashi na ana fatattakar su, ana fatattakar su, baka taɓa magana ba, abin da ka taɓa turawa ko abinci, sai dai ka fito ka yi cacar baki. Allah tsine irin wannan munafurcin, kar ake kallon ku. Yanzu gashi nan sun sa ka a gaba, ka san yadda zaka je ka tunkari dan Jamhuriyar Musulunci da dakatar da wuta, amma saboda zunzurutun ka san kanka, kuma ka san ya suke kallon ka, kuma ka san sun san ka, sun san kai waye shi, yanzu ga yanka kasa tafiya. Sai dai ka ce sai dai a tura Huti, a tura shugaban ƙasar China, a tura waye, su ma an dakatar da su. Ai kai muke so ka je ka ga irin bala'in da za a ma. Duk asirin ku a hannu yake ai. Wa'annan ƙasashen Larabawan kuma yan abiyari ma sha kiɗan nan, su wannan ko da sanda za a sita su, ko da sanda. Amma ni na tabbatar da kai na target, kai ne a gaba, kai ne. Yanzu ya koma ya yi shiru, ya ga faɗan da ya fi ƙarfinsa. Muna da makamai, muna da sojoji, kuna da kwalaye dai, kuna da ashana zaka ce. Ai makaman ku yanzu sun zama ashana, ai ana kyattawa furta ta riga ta mutu. Kun ga inda makamai suke. Ai su ba su taɓa tunanin cewa Jamhuriyar Musulunci ta yi wannan shirin ba, ba su taɓa tunani a rayuwarsu ba, a hangen su ba su taɓa tunani ba, kamar yadda Yahudawa nan suka riga suka wanke musu kai, suka maida su duk duniya, ai mu ne, mu ne da duniyar, mu muke da makamai, mu muke da ƙarfi, kuma suka hau suka zauna, suka dinga juyawa, kuna cin amanar musulunci, kuna cin amanar annabi, kuna cin amanar addinin musulunci, ku da ku ake yakar musulman. Duk wani ta'addanci da hannunku a ciki, sai yanda suka ce ku yi haka za ku yi. Yanzu gashi nan Allah ya nuna an yi sama an jefar, kuma kun rasa yadda za ku yi.
Wayanda kuke ganin cewa allolinku ne, gashi nan ta kan suke yi. Ita kanta ƙasar America ɗin tsoron tunkara shiga take, saboda ta bata san me a ciki ba. Na yanzu ma kenan, kuma barantana nasu. Kuma ga jamhuriyar musuluncin ta ce kowace ƙasa tana da kalan makaminta. Abin da ya rikitar da su kenan. Allah ya tsine wa munafurci. Yanzu gashi nan kun kasa magana, kun ja baki, kun yi shiru. Allah ya tona muku asiri. Ku yi magana ma kun kasa yi, saboda Allah ya yi walƙiya an ganku. Eh, Allah ya yi walƙiya an ganku, ya nuna munafukan musulman kuma ya nuna musulmai na gaskiya. Yanzu ina Jolani mai bala'in cika baki, dan ta'addan Siriya, dan ta'addan, dan ta'addan, dan tawayen Siriya Jolani, yanzu ina yake? Dan kwanakin baya sai wani cika baki yake, za mu shiga Lebanon, za mu je Palestine, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za a yi kaza. Yanzu shi ma ya ja baki, ya ga iyayen gidansu yanda ake da gargazan iyayen gidansu, ya ja baki ya yi shiru. Ha, Allah sarki kenan.
Ya Ubangiji, muna roƙonka da kyawawan sunayenka ɗari ba ɗaya. Ya Ubangiji, muna roƙonka don sirrin da ka ɓoye a cikin ƙurhuwar lahu. Ya Ubangiji, muna roƙonka don sirrin da ke cikin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimaki Iran, Allah ka taimake ta, Allah ka ba ta nasara. Ya Ubangiji, ya Allah ka ba Iran nasara. Isra'ila, yanzu ne kika san, yanzu ne za ki gane Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, yanzu ne za ki fahimci haka. Saboda ku duk duniya ba abin da ba kwa ƙauna irin zaman lafiya, kuma ba kwa ƙaunar musulmi, kuma kun bi duniya kuna cewa musulmai ne 'yan ta'adda, musulmi ne 'yan ta'adda, musulmi ne 'yan ta'adda. Yanzu wane ne, suwaye 'yan ta'adda? Wanda ya je gida ya same ka, ya nemi kashe ka, sai ka dawo ka kashe shi, kai ne shi ne ɗan ta'adda ko kai ne ɗan ta'adda? To alhamdulillah, Ubangiji ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka don kyawawan sunayenka ɗari ba ɗaya. Ubangiji ya Allah, ka tarwatsa Isra'ila. Ubangiji Allah, ka tarwatsa Isra'ila. Allah ka ɗaukaka Iran, Allah ka ɗaukaka ta, Allah ya ba ta nasara a wannan yaƙin. Muna roƙon Jalla wa Azza ya ba su nasara a yaƙin nan don isar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sai munafakan malamai a Najeriya ba ku iya cewa komai, daga 'yan shi'a ne sai 'yan kaza ne sai 'yan kaza ne. Wallahi mu duk wanda la ilaha illallah ta haɗo mu da shi, wallahi tallahi ba za mu taɓa gani ana zubar da jinin shi ba, ba za mu taya shi da addu'a ba. Saboda masu ƙaunar musuluncin ma Iran ce. Wa ake jin tsoro a duniya? Iran ce. Wa ake kai komai su ne. Wayannan munafakan sai dai su sha shayi, su danna waya, su yi wancan, su yi wancan. Ubangiji Allah ka ɗaga Iran, Ubangiji Allah ka bata nasara. Ya Ubangiji ya Allah, dan darajar sunayenka ɗari ba ɗaya, Allah ka ba Iraq nasara don sayi da sadati ta raga-raga da wannan matsiyaciyar ƙasar.